'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 6 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 6 ga watan 3 shekara ta 2025. Allah tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya dai mun tsaya ne aya ta 89. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 90 daidai, faɗin Allah ta'ala: innal ladhina kafaru ba'da imanihim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا.
Innal ladhina
ثم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا، ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Barakallahu fik. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ta 89 mun ji yadda Allah ta'ala ya yi bayani akan wato ya za a yi Allah ya shiryar da waɗanda suka yi wa Allah tawaye, suna kan shiriya suka sauka suka koma kan ɓata. So wannan mun ji yadda za su ƙare. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga ridda da kuma abin da ya shafi komawa cikin kafirci bayan da an yi imani. To, za mu tashi kai tsaye ne aya ta 90 daidai. Kafin mu ci gaba, kila da yawan kuna san kun gani a yau ma dai safiyan nan mun tashi da babban rashi a wannan ƙasa tamu Najeriya. An yi rashin babban malami, Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Wannan dattijo yana cikin ɗaiɗaikun mutane da suka yaɗa sunna a Najeriya. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, bayan karantarwa da aka yi, an shiga an fita, duk wata wahala da aka sha wannan sunna ta kafu, to dai suna da hannu a ciki. To yau dai rayuwa ta zo ƙarshe, Allah ya karɓi abunsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Wannan dattijo da ake masa laƙabi da sa'i ko na sunna na ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah ya ji kan Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Mu da muka rage da sauran numfashi, Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da cikawa da imani. To ‘yan uwa, kai tsaye zuwa ga karatu, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lallai waɗanda suka kafirce bayan da sun yi imani, sun mazdadu kufran, sannan suka doge bayan sun kafirta, sai kuma suka doge suka ci gaba akan kafircin, shine sun mazdadu kufran, lan tuqbala taubatuhum. Allah ya ce Allah ba zai taba, ba za a taba karɓan tubansu ba. Wa ula'ika humud dallun, waɗannan su ne batattu. Idan Allah ya ce ba zai taɓa karɓa ba, lan, to bai taɓa karɓa. To amma sauƙin da ake samu idan Allah ya kawo istithna'i, ya kawo togaciya, shi kuke ce mai exception ko togaciya, sai dai an fahimta ko wanda ya kaza, kaga har yanzu akwai mai, akwai ƙofa kenan, akwai buri, ana sa rai ko. To Allah ta'ala ya ce wa ula'ika humud dallun. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, lalle waɗanda suka fanɗare wa Allah suka kafirta har suka mutu kuma suna na a kafiran ba su dawo ba, sun kafirta kuma suka ci gaba da kafirci har mutuwa ta same su suna kan kafirci, shi ne wa hum kuffarun. Allah ta'ala ya ce falan yuqbala min ahadihim mil al-ardi dhahaban walau iftada bihi. Allah ba zai taɓa karɓa daga ɗayansu ba cikun ƙasa ko yawan duniya, yawan ƙasar duniya na zinari. Da za su ba da yawan rairayin duniya na zinari, Allah ba zai karɓa ba. Ai mun ga wannan ƙasa da muke takawa ko? Tana da yawa ko ba ta da yawa? Tana da yawa ko? Da za su ɗebi zinari irin yawan wannan ƙasa su bayan ranar lahira don su fanshi kansu a wurin Allah, Allah ta'ala ya ce ba za a karɓa ba. Allah ba zai karɓa ba. Sai ce ula'ika lahum azabun alim, waɗannan su ne suke da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah ranar tashin alƙiyama. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mataimaki a ranar alƙiyama ɗin. Idan Allah ya ce baka da mataimaki, baka da madafa, baka da wani abin da zai tsaya maka, Allah ya tsare mu. Wannan aya mai za ta karantar da mu? Abinda ayan nan za ta karantar da mu, wato la tuqbalu tawbatal kafiri inda al-mauti wala fidyatahu yawm al-qiyama. Allah ta'ala ba zai karɓi tuban kafiri ba a lokacin da ya zo mutuwa. Idan kuma ya mutu da kafircin, to Allah ba zai karɓi fansa daga wurinsa ba, ba za a karɓi wani dukiya a wurinsa don a ƙyale shi ba. Jama'a muna ganewa? Duk wanda yake da gyara ya gyara nan duniya. A nan duniya idan aka yi jarabawa ka faɗi, akwai abin da ake kira receipting. Haka ne? Wai ka sake zama kenan ka yi mai, an baka wata dama ka maimaita ko za ka ci ko? Wallahi banda filin alkiyama. Akwai waɗanda za su roƙi Allah ya ba su sakan ɗaya su dawo duniya, su samu a cikin wannan sakan su faɗi wata kalma da za su ƙara nauyin mizaninsu a wurin Allah, amma ba dama. Amma yanzu mu an ba mu dama gata nan ko? Kai ka ce ba dama aka ba mu ba. Ga mu dai zaune a kwana, a wuni, a yi dare, a yini, ba mu amfana da daren, ba mu amfana da yinin, sai ɗaiɗaya daga cikinmu waɗanda Allah ya sa musu lafiyayyen hankali. Muna ganewa? Ɗaiɗaya, amma ba kowa ba. Allah ka sa muna cikin ɗaiɗayan nan. Allah ta'ala ya faɗi cikin wannan aya mutawa'idan wa muhaddidan. Allah yana mai alƙawurantawa, sannan yana mai yin kashedi. Ga waye? Liman kafara ba da imanihi. A wannan aya Allah yana yin kashedi ga wanda ya kafirce bayan da ya yi imani, sun masda da kufran, sannan ya ƙara kafirci akan kafircinsa, ai istamarra alaihi ilal mamati, ya ci gaba akan kafircin har mutuwa ta same shi, yana nan dai kan kafircin bai bari ba. Yana kafirci, yana kafirci, yana kafirci har mutuwa ta same shi akan kafircin bai bari ba, yana nan yana ta yi, istamarra alaihi, yana ci gaba hatta mamat.
Wa mukhbiran bi annahum lan tuqbala lahum tawbatun inda al-maut ko inda mamatihim. Allah ya bada labari ba zai taɓa karɓan tubansu ba a lokacin mutuwa. Idan mutum ya ƙi imani da Allah, sai da ya zo mutuwa sai ya ce bari ya tuba, to zai yi tuba ne irin na Fir'auna. Fir'auna bai tuba ba a wurin mutuwa? Ya tuba. Falamma adrakahu al-gharq, sai ya ce me?
حتى إذا جاء
Hatta idza adrakahu al-gharq.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المؤمنين.
Sai ya ce Wa ana minal muslimin ko?
وأنا من المسلمين.
Al'ana.
الآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Fal yawma nunajjika.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
A wannan ayoyi Allah ya ba mu labarin Fir'auna. Fir'auna ba yadda Annabi Musa bai yi da shi ba, ba ta inda Annabi Musa bai bullo wa Fir'auna ba. Jarabawa iri-iri Allah ya wa Fir'auna. Yau a turo mai jini, gobe a turo mai kwaɗi, jibi a turo masa kaza. Duk lokacin da Allah ya turo wa Fir'auna bala'i, Fir'auna ya kasa maganin wannan bala'in, sai ya nemi taimakon Annabi Musa. Ya ce a roƙi Allah, idan Allah ya janye wannan kwaɗi to zan baka mutanenka ku tafi. Amma a yi Fir'auna ya saba. Haka aka yi ta yi har dai daga ƙarshe Annabi Musa da Annabi Haruna suka yi wa mutanen Fir'auna wata addu'a cewa waɗannan ba za su taɓa yin imani ba, don haka ya Allah kai maganinsu. To sai da aka ce Allah ta'ala ce ku je ku jira, mun karɓi addu'arku, amma ku je ku jira, hukunci namu ne. Kun roƙi Allah ya halakar da su, kuma Allah ya karɓa zai halakar da su, amma shi Allah ba a gaya mai lokacin da zai yi da kuma ranar da zai yi. An lura? Yanzu dai ya karɓa kuma ya ce zai yi, to a je a jira. Shikenan aka je aka jira. Wasu malamai suka ce shekara 40, amma alkawarin Allah ko mun tsawo sai ya me? Sai ya zo. Ana nan da alkawarin Allah ya zo ya tashi halakar da Fir'auna, sai da Allah ya rabo Fir'auna da gidansa da kujerar mulkin sai fito da shi waje. Shi da kansa ya ɗebo runduna aka biyo Annabi Musa. Aka zo aka faɗa kogi da aka faɗa, duk mun san wannan kissa, ba sabuwa ba ce. Allah ya ce falamma adraka hulgaraq, a lokacin da halaka ta samu Fir'auna, nutsewa ta same shi, teku ya haɗe. Ƙala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Ya ce ni ma daga yau na yi imani lallai ba abin bauta bisa cancanta sai Allah nan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wannan fitsararren fa shi jiya yake cewa shi Allah ne. Allah ma ya ce shi ne babba, in ma akwai wani Allah ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne babban. Kai mutum in ya samu dama, kai ɗan adam in ya samu dama, in ma akwai Allah to ni ne babba, shi wancan ƙarami ne. Kuma Allah yana kallon shi saboda haƙurin Allah. Ya ci gaba da yi. Wata rana yawa Annabi Musa wulaƙanci, amma ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun. Yace kai 'yan majalisa ku duba min, ni na fa alheri, na fi kuɗi da mulki da matsayi, ko wannan wulaƙantaccen. Kai malam, annabawa sun sha bakan magana. A wai dan kana malami yau an zage ka to sai me? Ga annabi an zaga, annabin ma manzo, manzon ma ulul azmi, Annabi Musa.
Ya ce ku kalla ku gani, am ana khairun min hadha allazi huwa mahinun, ni da wannan wulakantaccen wayafi wanda ma wala ya kadu yubin, har gori ya masa, ko magana ma bai iya furtawa ba, in yana furta magana ba a ganewa. Annabi Musa ya mai wulakanci. Wani wuri ya ce kai ya jama'a na ku duba mun, alaysa li mulku Misra, ba ni nake mulkin ƙasar Misra ba, wa hadhihi al-anharu, wannan kogin da ka gani tekun nan ta jari min tahti, iko na ne fa, in na ce kogin nan ya tsaya zai tsaya, in na ce ci gaba da tafiya zai ci gaba da tafiya. Kai malam Allah, Allah da haƙuri yake. Duk wanda kaga Allah ya damƙe shi ko ba yau ya fara ba, ya daɗe yana shegantaka, ba yau ya fara ba. Fir'auna ya abin da ya yi, amma da yanzu halaka ta zo sai ya ce amantu, to ni ba fa yanzu na fasa. Ya ce ya fasa girman, ya fasa allantakan, yanzu ya dawo ƙasa warwas, ya yi imani da ubangijin nan dai da mutanen Annabi Musa suka yi imani da shi. In ma ba a gane jawabinsa bai cewa ana minal musulmina, ya ce ina nufin fa na shiga cikin musulmi, ni ma daga yanzu musulmi ne. Fir'auna musulmi. Shine Allah ya ce al'ana, yanzu wanda ka saba da ka sassaba, wa kunta minal mufsidina, ka kasance cikin mabarnata masu yi wa Allah abin da suka ga dama. Shine Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu kuɓutar da kai da gangan jikinka. Menene muka ɗauko na saƙo a wannan kissa? Allah baya karɓan tuban wanda sai da ta ƙure ya tuba, ko ba haka ba? Ya riga ya kai ƙarshe, kai ƙararrama Allah ya faɗi haka, walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce walaysat at-taubatu, sannan ba a kasa rabon tuba an baiwa waɗanda ya amaluna sayyi'ati, suke aikata sabo, suke aikata abin da suka ga dama, suna wa Allah laifuffuka daban-daban. To cikin tuba banda su. Eh ƙwarai kuwa, bari mu je dai gaba. Yake cewa hatta idza hadara ahaduhumul mautu, waɗanda za su yi ta sabo su ki bari har sai mutuwa ta zo waɗansu, komi nashi ya ƙare, an tabbatar dai mutuwa zai yi. Ko ba haka ba? Kowa ya tabbatar alamun mutuwa sun tabbata, don ana gane alamun mutuwa. Eh, ba yanzu yara matasa ba abin da suka sani, amma duk wanda yake da shekara 50 zuwa sama to yana da wasu abu da yake gane ilimin muka na gane alamun mutuwa. Ko da mutum ne bai da lafiya, sai dai ba wanda zai buɗe baki ce wannan mutuwa zai, amma shi ya san wanda ya kawo haka, to sai dai a yi haƙuri. Ka tambayi da tawa za su baka wannan ilimin. Da ka ga wannan ka san cewa to wannan sai dai a yi haƙuri, ya riga ya zo mai wani irin yanayi. Duk wanda ke da shekaru ai da an san haka ko? Da ba wani likita da ya zo ya tsaya ko ya san wannan ya mutu. Yawwa, mu da ba muna da civilization tuntuni. Yawwa, ba gida dawa ne. Da an zo an san wannan ya cika. Muna da hanyoyi. To yaya turawa suka same mu? Muna da majema, muna da masaka, muna da duk ba mu da su? Muna da kotu, muna da alkali, duk muna da shi. A kawai ana sha'awa a yaƙe mu ne kawai aka yaƙe mu. Amma mu ba a same mu da ƙauyanci ba. Inyamurai aka samu tsirara, Ibo ba wando, haka suke yawo da doba. Nan 1935 zuwa 1940 zuwa 1950 duk haka aka same su, kowa ba wando. Amma mu arewa sama da shekara 1300 akwai musulunci a Borno. Shi yasa ko Shehu Dan Fodiyo bai yaƙi Borno ba. An gane ai? Yawwa, ko Shehu Usman bai yaƙi Borno ba, sai dai ya ba da tuta aka tattauna, tun da dama addinin ake so a haɗu a yi tare, kawai ya ba da tuta aka gaba, amma ba a yi yaƙin ba. So ko da aka zo mu turawa suka zo kwanan nan, ɗan shekaran jiyan nan ko jiya, ya suka same mu? Eh? Muna da likitoci, muna da masu yin ƙaho, ɓangare ne har gobe ƙaho magani ne. Dan ne yana ganin likita yanzu medical doctor yana zuwa ana mai ƙaho.
Wani lokaci ma ɗalibanmu muke sa su yi musu ƙahon. Kuma medical doctor ne. An lura? Saboda ƙaho magani ne daga a asibitin manzan Allah. Mun lura? Kuma har duniya ta tashi ƙaho magani ne. So muna da magunguna wanda ya samu ya tsotsi wayewarsa daga Islama, to ba a ce masa ba kawai. An same mu da makera, masaka, majema, sai me abin nan kwata ko ka ce mayanka, duk muna da su. Muna da tsarin gwamnati, akwai kotu, akwai alƙalai, ba abin da ba mu da shi. Abin da lokacin aka samu da rauni ilimin boko da aka zo da shi, da sai a ba mu bokon a yi gaba. Amma da yake so ake a tumɓuke gwamnatin mu ta la ilaha illallahu, a kafa wannan kafircin demokradiyya. Kuma haka aka yaƙi abin, aka cire wancan musuluncin, aka kafa wannan kafircin wanda ga dai yau muna shan wahalarsa. Duniya ba mu ji daɗinta ba, kuma in mutum bai sa a ba lahira ba daɗinta zai ji ba, sai dai Allah ya tsare shi. Ana ganewa da gangan suka yaƙe mu suka yi wannan. Wannan abu ne waƙi'i. Duk me nake so in kawo mana, iyayenmu suna da ilimin da suke gane abubuwa ko kafin zuwan zamani. Amma yanzu a babi na abin nan, wato kullum musulunci ya taqabbalu alwaqi', shi musulunci yana karɓan abin da ya zo a zamani kuma baya faɗa da zamani. An lura? A shi musulunci idan yana da sanin wannan, sai ka zo da wani ƙarin sani naka, sai kuma ya karɓa ya haɗa. In dai abin bai ci karo da musuluncin ba, sai ya karɓa ya haɗa. Yanzu Allah ya kawo mu ilimin zamani, akwai na'urori da ake gane mutum ya mutu ko bai mutu ba, ko kuma yana gab da me da mutuwa, duk ba ana ganewa ba. To shawarar da muke badawa, ko da mutum ya rasu a gida, a yi haƙuri a kira likitoci su tabbatar, saboda menene? Ilimi ne. Ana ganewa? Kwanan baya can shekara kamar ɗaya biyu mun ɗauki wani bawan Allah a mota ba lafiya, makwabcinmu ne. Muna tafiya ba a yi nisa ba Allah ya masa cikawa. Ana mota. To na ga yana hannun 'ya'yansa da mutane, in ka ce a koma ko wani abu ba lalle ba ne al'umma ta fahimta. Sai ai wannan kamar ya cika, na ce a ko bari mu je asibiti. Aka je asibiti aka kira likita da kansa yana auna ya ce wannan ya riga mu gidan gaskiya. Muna ganewa? Su kaga su suna da wasu na'ura da ake aunawa a gane mutum ya mai ya rasu. To yanzu muna magana ne kan abu biyu jama'a, kar ku manta. Mutuwa da kuma alamomin mai mutuwa. Idan mutum alamomin mutuwa suka tabbata gare shi, shine walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati, babu tuba akan waɗanda suke aikata sabo hatta idza hadara ahaduhumul maut, mutum ya ki bari har sai mutuwa ta zo wa ɗayan su dab. Kala sai ya ce inni tubtu lana, yanzu dai kan na tuba. Bayan ya gama tsula tsiya tun yana matashi, duk wata shegantaka ya gama yi, sai ce inni tubtu lana. Wannan tuba ban da shi. Sannan walal ladzina yamutuna wa hum kufar, Allah baya karɓan tuban wanda suka mutu suna kafirai, da kuma waɗanda suka ƙi tuba sai da suka zo gab da mutuwa. Shine hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla ya qabalu taubatal abdi ma lam yugargir. Lallai Allah mai girma da ɗaukaka yana karɓan tuban bawa matuƙar bawan bai kai gargara ba. Sai ba ce gargara, ma lam yugargir, matuƙar bai kai mai ba gargara. Mai gargara? Falamma idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun.
فلما إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Wa antum hina idhin wa nahnu aqrab falawla in kuntum ghayra madinin
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
tarji'una. A wannan aya Allah ta'ala yake cewa falaula idza balagatil hulqum. Allah ya ce ku ban labari ya kuke ganin al'amarin ku zai kasance idan rayuwa ta zo daidai makogwaro. An zaro rai daga kafa, an bari mamaci ya huta. Domin annabi da kansa ya ce ciran rai, fitar rai, annabi ya ce akwai ɗaci, akwai wahala. Annabi da kansa fa ana ɗaukar ransa amma ana jika tsumma ana ɗora masa a ƙirji.
Annabi yana cewa inna lil mauti la sakarat. Annabi yana gaya wa sahabbai, yana cewa kai, mutuwa akwai tsananin ɗaci. Bai taɓa jin wani abu mai ɗacin mutuwa ba. Ɗaci. Annabi Muhammad. Annabi yana cewa mutuwa akwai magagi a cikinta. Shi yasa idan an ciro rai sai a zo ƙwauri, a zo idan sawu, a huta. Wannan mumini fa, mai imani fa, amma shi ne ake yin wannan turka-turka. Idan aka sake ɗauko rai sai a zo gwiwa, sai a bashi ya huta. A lokacin in ka taɓa can ƙasan inda ran ya riga ya fita, za ka ji sanyin sama daban ne. Komi ya tsaya, jijiya ta tsaya, bai da wani zafi. Sai a sake ɗauko ran sai a kawo shi ƙugu, sai a bari ya huta. Sai a sake ɗauko rai sai a kawo shi ƙirjinsa, sai a bashi ya huta. Shine za a ga numfashi ɗaya ɗaya, ɗaya ɗaya, ɗaya ɗaya. Sai a sake ɗauko ransa sai a kawo mashi daidai maƙogwaro, sai a sake cewa a bashi ya huta. Shine za a ga mutum a lokacin yana matsananin buƙatar ruwa, ya samu ko ƙotar ruwa ya sha. Fitar rai, fitar rai, dan dai ba wanda ya zo bare ba mu labari, da kowa ya shiga hankalinsa. Da mutum ɗaya zai dawo ya gaya mana yadda aka ƙare, malam wani ƙila bacci bai ƙare yi, bai ƙare yi. To daga nan idan aka ɗauki ran bawa, wani sai kaga idanu ya bi da kallo, baki ya buɗe. To duk wanda ya kalla ya san wannan ya me ya koma ga Allah. To shine Allah ya ce falamma idza balagatil hulqum. Ku bani labari lokacin da aka tattaro rai ya zo bakin makogoro ya tsaya. Allah ya ce wa antum hina idhin tanzurun. A lokacin kuna kewaye, ɗan uwanku ne, babanku ne, yayanku ne, ƙaninku ne, ɗanku ne, ga likita tsaye, likita yana tsaye ko likitoci suna tsaye, matarsa na wurin, ‘ya'yansa na wurin, danginsa na wurin, duk masoyansa suna kewaye. Wa antum hina idhin tanzurun. Allah ya ce kuna kallo, ku kallo kuke yi. Allah ya ce mu aiki muke yi a kansa. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum. Allah ya ce mun fi ku kusa da shi, ma'aikatanmu suna nan suna aiki a tare da shi. Mala'ikan abinci ya mai sallama, wane e ni ne wanda nake tsaye kan abincin da kake ci, daɗinsa, yawansa, kula da shi, duk abin da kake ci ɓangare na ne. Na gama zaga duniya, duk abincin da Allah ya ɗeba maka ya ƙare, don haka ina ma sallama, baka sake cin ko loma ɗaya daga yau, sai mun haɗu a Darussalam. Sai ya tafi abinsa. Haka mala'ikan ruwa, haka na ɓangare ka za su yi ta mai sallama. Idan na Allah ne yana ganin mala'iku farare kyawawa, a lokacin ya fita sabgar ku, ba ta ku yake ba, ku kuke ta shi, amma shi ya sallame ku. Wa antum hina idhin tanzurun. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi minkum. Allah ya ce mun fi ku kusa da shi, sai dai mun sha makance ba ku gani, walakin la tubsirun. Allah ya ce ba ku gani ne. Shi yasa can cikin ayoyin ƙarshe Allah ya ce duk wannan halin da mamacin naku ya shiga, ransa ana ɗauka, sai ce tarji'una ha in kuntum sadiqin. A samu wani ya iya dawo masa da ran in kuna da gaskiya. Likita baya iyawa, an ƙura likitancinsa daga yau, ɗan karatunsa an zo ƙarshe, yanzu mai karatu ya karɓi karatun, ɗan abin da ya sani an wuce. A to so nawa likitan ya mutu? So nawa? Alkhalifatul Mamun, ɗaya daga cikin manyan kalifofi, wanda yana daga cikin wanda suka yi mulki na super power lokacin da musulmi mu ne super power. Da baya da lafiya aka kawo mai likitoci daban-daban, ga likitan idanu, ga na kunne, ga na ƙirji, ga na ciki, ɓangare mutakassisun, waɗanda suke da likitocin ma masu ƙwarewa ɓangare-ɓangare. Yau dai ana so sai an ga abin da ke damun sarkin musulmi. Sai ce to duk a dakatar da su daga aiki, su tsaya, kowa ya tsaya. Bihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a mautin qad ata. Ma litabibi yamutu bidda'i alladhi qad kana abra'a mithlahu fi ma madha. Mata al-mudawa wal mudawi wallazi jalaba dawa aw ba'ahu wa man ishtara. Yace inna tabiba, kaga likita, kaga mai magani, bi tibbihi wa dawa'ihi, da shi da iliminsa na likitanci da maganinsa, la yastati'u difa'a mautin qad ata, ba sa iya tunkuɗa mutuwar da ta riga ta halatto, ta riga ta zo, ita kawai za a yi. La yastati'u difa'a mautin qad ata. Yace mali tabibi, me ya sanya ake samun likita ya mutu bidda'i alladhi qad kana abra'a mithlahu fi ma mada? Me yasa likita yake mutuwa da ciwon da ya taba warkar da shi? Ya taba yin maganin kansa, kansa ta kashe shi.
Ya yi maganin malaria, malaria ta kashe shi. Ya yi maganin ulcer, ulcer ta kashe shi. Me yasa likita yake mutuwa da irin ciwon da ya taɓa yi wa wani maganin safi mamada? Sai ce to abin da nake so likitoci ku sani, matal mudawa wal mudawi. Wanda ake wa magani ya taɓa mutuwa mun gani, wanda ke mashi maganin shi ma ya bi shi ya mutu. Ya ce wallazi jalabar dawa, da wanda ya importin magani ya kawo shi, ya je ya ɗauko shi ya kawo, mun taɓa ganin shi ma ya mutu. Au ba'ahu, mai sai da magani an ga mai kemis ya mutu, ko mai pharmacy. Wa manishtara, kai wanda ya sai maganin ya sha, da shi da maganin duk ya mutu. Allah shi yasa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa inna ma tuwaffawna ujurakum.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Faman zuhziha 'anil nar
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
wa mal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Akwai faɗin Allah ta'ala kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا يرجعون.
Eh, wa ilayna, to mu je wa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul mauti thumma ilayna.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Waɗannan ayoyin sun tabbatar da kowa sai ya mutu, kuma duk magana ɗaya Allah ke maimaitawa, sai dai abin da ya biyo bayan ayoyin shine abin lura. Menene abin lura? Wanda ya samu Allah ya tsame shi daga wuta ya shigar da shi aljanna, wannan fa shi ya rabauta. To wannan ya kamata mu tsaya mu yi aiki akai, ba mutuwar ba fa, ma ba'adal mauti, abin da zai zo bayan me? Bayan mutuwa. Wani shiri kai? Alhali an ce wa laysa lil mar'i darun fil akhirati illa allati qabla al mauti yabniha. Mutum ba ya da gida a lahira sai wanda ya gina kafin mutuwa. Fa in bana bi khairin, in ya gina gidan da alheri, aba maskanuhu, gida yayi daɗi. Wa in bana bi sharri, in ya gina da sharri fa khaba mubniha, wanda ya gina gidan ya taɓe. Eh, wannan mutuwa ka gama tsalle-tsallenka, ka gama guje-gujenka, ba inda kake da dubara. Zaman nan da nake yi, idan Allah ya ce yana buƙata ta, wannan kujerar ban tashi kanta. A inda kuke zaune, duk wanda Allah ya ce yana buƙata a inda yake nan bai tashi. Ba wai mutuwa tana kusa da wanda yake jirgin sama ba ne, ko wanda yake mota ba, ko wanda ya shiga jirgin ruwa. A'a, kowa kusa yake da mutuwa gab, sai dai bai sani ba ne. Allah ya ɓoye mana ajali. Wani lokaci za mu je samina a ƙasar Saudiya, ana wa limamai samina lokaci bayan lokaci. Sai muka tashi a Kano, a lokacin akwai malamai da dama daga jihar Zamfara, kamar za su je ƙasa mai tsarki yin addu'a. Sai aka haɗa mu jirgi guda. Sai Allah ya haɗa ni da wani mutum ba Zamfare, mutumin Zamfara, wani malami, mutumin kirki mai kyakkyawan mu'amala, mutumin Zamfara ne. To shi bai taɓa zuwa ba. Ya ce, malam ka taɓa zuwa ne in nika samun ilimi a wurinka? Ya ce, mu shiga bata malam, ni da kai duk ɗaya, ni ma ban taɓa zuwa ba, wannan ne karon farko. Sai ce, to tunda ni ban sani ba, kai baka sani ba, yanzu mu ci gaba da taimakawa juna. Haka muka ci gaba da yi. Da aka ba mu wurin zama a jirgi, sai aka ba mu wuri ɗaya. Yana zaune gefen window, ina nan gefensa. Muna zaune, ya ce, yanzu gaba ta malam sama za mu yi? Na ce, ai duk wanda ya shigo nan ya zauna magana sama ake yi. Ce to, wato dai duka dai bai natsu ba. Ya ce, to Allah ya sa mu tashi a sa'a. Na ce, yawwa malam, amin amin, a yi addu'a. Ana zaune sai jirgi irin cilla wannan ta gudu zai tashi. Haba, ai ko riko ni yake, to yana yi. Ai ko sai jirgi ya rabu da ƙasa, kuma gashi daidai windo yana leƙawa. Tun ana ganin 'yan gidaje, ana ganin 'yan alamun wurare, aka daina ganin komi sai hazo. Ya juyo ce, gaba ta malam, yanzu fa sai yadda Allah ya da mu.
To saboda ya riga ya shiga wani yanayin da ya ce sai yadda Allah ya da mu, sai na ce mu shiga bata malam, gaskiya ne, sai yadda Allah ya da mu a can ƙasan ma duk sai yadda Allah ya da mu. Sai ya ce kuma gaskiya ne. Kaga a nan kila tunanin da ya zo wannan dattijo yana ganin cewa a ƙasa yana da wata dubara, amma a nan sama dubara ta me ta ƙare. Alhali lamarin Allah ba haka ba ne, da saman da ƙasa yana wurin wa? Yana wurin Allah. To haka muka yi ta yin abubuwa da dama na annashuwa, muka yi tattauna addini da na ga da yanayin yadda yake, sai na ce ga wata mala a ci gaba da tilawa. Sai ce kuma gaskiya ne. Da ya kama karanta alkur'ani sai ya manta har sai da aka zo wajen sauka. Ma'addacin alkur'ani ne. Jama'a muna gane wannan ko? Ya ta karanta alkur'ani yana ta tilawa, sai hankalinsa ya kwanta, domin karatun alkur'ani ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam a farkon al'amari. Me nake so in kawo mana saƙon? Da wanda yake ƙasa can da wanda yake sama duk ana hannun wa? Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sai ya ce Allah ta'ala ce ka ba su labari, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, lalle wannan mutuwa allazi tafirruna minhu, Allah da kanshi ya san muna gudun mutuwa. Yace to wannan mutuwar da kuke gudu fa innahu mulaqikum, duk yadda kuka shiga sai ya same ku, ko ina kuka je. Kai qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatl.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم.
Shikenan, saƙon ya isa. Allah ya ce ka gaya musu. Wani wuri ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ya ce ko ina kuke sai mutuwa ta same ku, ko da kuna cikin gini ne wanda aka gina aka mai tsawo aka shafe aka yi katanga, mutuwa sai ta shiga. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna cikin katanga ne wanda aka ainihin katange aka tsare, ba ruwan mala'ikan mutuwa da tsaronka. Wannan wa'azi ai mun sha shi ko? Mu dai a ƙasan nan sau nawa mutuwa ta shiga gidan shugaban ƙasa ta ɗau shugaban ƙasa? Sau nawa a Najeriya an yi ko ba ba? Ta ɗauki na soja, ta ɗau na farin kaya. Mutumin da ya mutu akan mulki ƙasar nan guda nawa ne shugaban ƙasa? Mutuwa dai ta zo ta me? Ta ɗauka. Gwamna nawa ne yana gwamna mutuwa ta shiga inda yake gwamna ta ɗauke shi? Mutum nawa ne? An yi haka? Jama'a muna ganewa? Allah ya ce ko ina kuke yudrikumul maut, sai mutuwa ta iske ku. Waɗanda Allah ya kaddara za a kashe su ko suna gida sai mutuwar ta iske su. Mutum nawa ne aka harbo bullet ya same shi zaune a gidansa ya kashe shi? An taɓa yi? An taɓa yi da yawa. Mutum nawa ne yana gidansa a zaune jirgin sama ya faɗo masa ya mutu, ko aka je bam ya kashe su? Nawa aka yi? Allah ya ce duk inda kuke mutuwa sai ta me? Sai ta same ku. Kenan yanzu ba mutuwar bace abin da za ka rakka za a kai. Me ya kamata hankalinka ya koma a kai? Me ka shirya wa mutuwa? Me ka shirya bayan me? Bayan mutuwa. Ya al'amari na zai zama bayan na mutu? Muna ganewa? Ya lamari na zai kasance bayan na riga na mutu? Wannan shine abin lura. Wani guziri gare ni bayan mutuwa? Wannan shine abin lura. Mafi yawan waɗanda suke satar kuɗin gwamnati suna tarawa, wannan ne karatun da ya ƙwace musu. Muna ganewa? Mafiya yawa mutum ya ta ɗiban kuɗin da baya iya kashe ɗaya bisa ɗarinsa. In an raba kuɗin 100 bai iya kashe ɗaya. Kawai ya tara wa 'ya'yansa kuɗi su ci halal, shi kuma ya sha azaba. Abin da yawa kansa kenan. Duk wanda yake tuna mutuwa da abin da zai biyo bayan mutuwa baya sata kuɗi. Muna ganewa? Baya cin abin da ba nashi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ‘yan uwa, wannan aya da aka ce waɗanda suka ainihin kafircewa Allah bayan sun yi imani sannan suka ƙara kafirci, to ba za a karɓi tubansu ba, wannan su ne batattu.
Su ne batattu, Allah ta'ala ba zai karɓi tubansu ba. To shine aka kawo wannan aya aka shaida da ita, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo wa ɗayan su, sannan ya ce inni tubtu al'ana, aka ce walal ladzina yamutuna wa hum kufar. Walihada, don haka Allah ta'ala ce lan tuqbala tawbatuhum, Allah ce da ɗaya ba za a karɓi tubansu ba. Wannan su ne batattu, alkharijuna wato anil manhajil haqq, wanda suka fita daga hanya ta gaskiya ila tariqil ghayy, zuwa ga hanya ta bacewa. Wannan ba ruwan Allah da su. Malamai suna cewa wannan aya, kamar da aka samu ruwaya Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan aya ta sauka ne anna qauman aslamu thumma irtaddu, wasu mutane ne suka yi imani zamanin manzan Allah, sannan suka yi ridda, thumma aslamu, sai suka sake musulunta, thumma irtaddu, suka sake ridda. Na biyu kenan ko? To sun yi na ɗaya an karɓe su, sun ƙara na biyu, sai suka ce fa arsalu ila qaumihim, suka aika wa mutanensu, yas'alunahum, suna tambayar su cewa za mu samu tuba, a tambaya mana manzan Allah, shin akwai tuba akan mu? Sai Allah ya saukar da wannan aya, innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dalun. Sai Allah ya saukar da wannan aya. To sai a gaba Allah ya ƙara ma waccan aya, ya ɗora a kanta, ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufarun, lalle waɗanda suka kafirta suka mutu suna kafirci, falan yuqbala min ahadihim mil al ardi, wato mil'ul ardi zahaban, Allah ba zai karɓa daga ɗayansu ba cikin bayan ƙasa ko yawan ƙasar da take duniyan nan. Wannan ƙasa ta duniya, ai mun dai ga wannan ƙasar kowa kanta yake gini ko kowa kanta yake noma ko, ƙasar duniya gaba ɗaya a maida ta zinari, ka ɗauka ka ba Allah a matsayin ya ka fanshi kanka, Allah ya ce ba a so. Bare ma a lahira baka da ƙasar, baka da zinarin, wando ma baka da shi, tsaye kake ba komi jikinka, kawai dai ba mai kallon ka ne dan baka burge shi kuma baka bashi haushi, shi ma haka yake. Yawwa, kai tsirara ni tsirara, ba gori ba kare bin damu, haka za a tashi. Har annabawa kowa zai tashi babu sutura. Manzon mu annabi Muhammad ya ce wa awwalu man yuksa Ibrahim, maji daɗin Allah na kusa da Allah annabi Ibrahim shine farkon wanda za a bashi wando ya sa. Kaji matsayin annabi Ibrahim, awwalu man yuksa, in ji manzon Allah. Kowa ya tashi gaban Allah. Annabi ya ce innakum mahshuruna, ku nan za a tashe ku gaban Allah ghurlan, za a tashe ku babu shayi ba kaciya da loba kumba fato-fato, gashi bazar-bazar, komi yana nan ya dawo tsirara, duk wani gashi da yake a hammata ya dawo, na gaba ya dawo, na kai ya dawo. Haka mutum zai tashi gaban Allah a haka. Har ma ummuna Aisha matar manzon Allah ta ce ya Rasulallah, kana nufin ar-rijalu wan nisa ma'an, maza da mata duk wuri ɗaya, yanzu ba'duhum ila ba'din, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, kowa tsirara. Annabi ya ce ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'duhum ila ba'din. Habawa ne mutum, abin ya wuce yadda kike zato, wani ya tsaya kallon wani, in kaga ana kallo dama ta bayar. Tsayawa kallo ba, a wanda ya san bala'in da ke gaban shi bai tsaya kallo, ko ba haka ba? A ranar lahira, a nan duniya yanzu da wani abu ya faru za a ga wasu rugo da kyamarori ko ana ɗauka ana yan leke-leke, ko dama ta basu, a dama ce lahira ka zo da kyamara, ko ba haka ba? Ka zo ka ɗauka za a yi. Ai Allah ta'ala ce duk wanda yake so ya ga abin mamaki, ya ga abin al'ajabi, ya ga abubuwan tashin hankali, ya ga abin da bai taɓa gani ba, ya zo filin alkiyama. In ka iya aikin jarida nan ne za ka yi shi, in dama ta bayu. Amma zai yiwu? Zai yiwu? Ta jarida ake, ta ɗauka ake. Yanzu fa da zaran wani ya samu kuskure, wandansa ya kubce ya faɗi, al'aurarsa ta bayyana, sai wani ya sauri ya ɗauka a bidiyo, sai ya ɗora a Facebook yana cewa update ko menene, breaking news ko update. Wai tsaraicin ɗan uwansa ne, saboda lalacewar zuciya, ɗan uwanka, ɗan uwanka ɗan adam, sai ka ɗauko tsaraicinsa ka rubuta update, ka ce breaking news. Shi kuma next person, wato wawa na gaba kenan, sai ya sharing.
Shi ma sakare na gaba sai ya sharing. Duka wanda suke wannan suna zuba wa kansu mummunan jari. Ko da sun mutu, ranar tashin alkiyama duk inda bidiyon nan ya zaga, da wanda ya uploading ɗinsa ya ɗora shi, da waɗanda suka yi sharing ya yaɗu, gwargwadon yadda ka kalla ka samu zunubi, gwargwadon yadda za a ba su zunubi. Akwai riba? Ba riba ko? Ka kiyayi a ce ga tsaraicin wani, za a ci mutuncin wani ko an ci mutuncin wani, a ɗora a midiya kai sharing. In so samu ne ko kallo ka kai, in dai a sama an rubuta ai wani yayi kaza, kaga cin mutunci ne, yi scrolling ka yi gaba. A lahira ba ruwanka, ba a kiran ka shaida, ba ruwanka ciki. Wanda ya zo da rigima ɗan kaɗan a filin alkiyama ya huta, wanda ya ɗauko gingime miyar rigima kuwa zai ku haɗu da rigima. Kowa gwargwadon abin da ya zo da shi. Amma yau a zamanin nan har jira muke yi aibin wani ya bayyana muna rige-rigen ɗorawa, ba haka muke ba? Duk al'ummar da suke neman ganin tsaraicin wasu, kamar yadda annabi ya ce man tatabba aurata akhihi, duk wanda ke bibiya al'aurar dan uwansa, sai na tona asirin wane, na ga yana yin kwanan mami market, kila yana cin kare ne ko kuma yana shan giya ne, sai na bi shi na ɗauko bidiyo a san yana zuwa mami market yana shan giya, sai ka bi shi zaka ɗauko dan ka ɗora. Lokacin da ka tafi nemo tsaraicin wane dan ka tona asirin shi, sai Allah ya ce kai kuma ya ma alkawarin zai tona asirinka, ya tona tsaraicinka, ko da tsakiya cikin iyalinka ne sai ya tozarta ka. Ana ganewa? Akwai mutumin da Allah yake ɗaga masa ƙafa, mutumin da ko ya ga aibin mutane bai yaɗawa, sai ya daɗe yana saɓan Allah, yana yin abubuwa abun ƙyama, sai ya mutu ma ya koma ga Allah ba a san yana yi ba. Allah ya rufa masa kamar yadda yake rufa bayan Allah. In sai ka zaɓa inda za ka zaɓa, kana cikin 'yan update, 'yan breaking news, koko kana cikin bayan Allah wanda ba sa yaɗa sirrin wasu, a ina za ka shiga? Ana ganewa? Ya rage namu. To Allah ta'ala ya ce waɗanda suka ainihin mutu ainihin akan kafirci. To wannan da aka faɗa cewa wanda suka kafirta suka mutu, ko mai za su ba Allah ba zai karɓa ba. Ai man mata alal kufri, wanda ya mutu akan kafirci, falan yuqbala minhu khairan abada, duk abin da zai yi Allah ba zai karɓa ba. Shine ma'anan magana. Ko da ya ba da girman duniyan nan na ainihin zinari, Allah dai baya so. To kaji, shi yasa wata rana aka tambayi manzon mu Annabi Muhammad akan wani bawan Allah da ake ce masa Abdullahi ibn Jada'an, mutumin kirki ne malam a lokacin jahiliya, lokacin ba a aiko manzon Allah ba. Kana yuqri dayf, da an yi bako sai a ce ku kai shi gidan Abdullahi bin Jada'an. Shi kawai da an ce bako ne, ba ruwan shi bakon wane ne, zai ce kawai a aje shi a gidansa, ya ci ya sha ya ji daɗi, ya duk abin da ya kamata ya masa. Yanzu Allah ya kama lokacin da ba mu san bako. Ka kira ni a waya, ka kira ni, kar ka faɗo mun. Ba daidai ba ne ka faɗo mutum tun da yanzu an ci gaba. Amma koya ka ga mutum ya faɗo maka, wani ai wahala ta koro shi, ka gama bashi abincin da zaka bashi sannan ya gaya maka matsalar da ta kawo shi. Yawwa, dan abincin da zaka bashi ai wannan kasan farko ne, akwai babban buƙata can gaba, bai gaya maka ba ne sai ya huta. An lura, idan mutum ya kubto ya zo wurinka a matsayin bako sai a karɓe shi. In masallaci ne, ya kamata irin wannan masallacin yana da gidan bako, misali gidan saukan baki, gidan masu musulunta, gidan marayu da sauransu. Sai a aje bako, a bashi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ana ɗaukan nauyinsa. In ya kwana uku sai a ɗauki gatari a bashi, shi ma ya shiga gari ya nemi abinci. To shi wannan Abdullahi ɗan Juda'an ya kasance yana ɗaukan nauyin baƙi, haka yake yi. Wa yafukkul ani, duk wanda yake cikin halin bauta sai ya biya ma kuɗi, sai ya fanshe ka, sai ya ce ya yanta ka a lokacin jahiliya. Wa yut'imu ta'am, yana ciyar da abinci. Mutumin kirki ne. Sai aka ce ya Rasulallah, ya rasu ne kafin a aiko ka a matsayin annabi, ayyukan alheri da ya za su amfane shi, ko ba haka ba? Ya taimaki mutane, ya taimaki, ya yi abubuwa. Ga amsan manzan Allah, annabi ya ce la, duk abin da ya ba zai amfane shi ba tunda bai da imani. Tunda bai da me? Lokacin bai da imani, bai imani da annabi ba. Da haka abin da ya ba zai amfane shi ba. Li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahr, bai taɓa buɗe bakinsa ya ce ba rana guda ya ce rabbi gafirli khati'ati yawmiddin, ya Allah ka gafarta min laifina a filin alkiyama, bai taɓa faɗi ba. Wa kadhalika, dai haka al'amari yake, law iftada bi mil'il ardi dhahaban, kai ko zaka ba Allah cikin duniyan nan na zinari fa, in dai ka mutu a kafirci ka tafi kenan. Wala yuqbalu minha adalun, Allah ce ba a karɓan wani fansa Wala tanfa'uha shafa'a, ko wani ceto bai amfanan mutum, ya riga ya tafi kenan. Wani wuri Allah ya ce yinin da la bai'un fihi wala khilal, yini ne wanda babu wani kasuwanci a ciki, babu wani abota. Allah ta'ala ce innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya faɗi cikin wata aya daban ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafircewa Allah, law anna lahum ma fil ardi jami'an, idan duk dukiyar da ke bayan ƙasa tasu ce, to bayan cewa dukiyar bayan ƙasa duka tasu ce, sai ce wa mithlahu ma'ahu, banda ita ma suna da wata irin ta kamar wannan, duk gaba ɗaya liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama, dan su kwaci kansu a azabar ranar tashin alkiyama. Ma tuqbila minhum, Allah ba zai karɓa daga wurin su ba, walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama a filin alkiyama. Allah ka tsare mu ka sa ba mu ba ne. Don haka Allah ta'ala a nan sai ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufarun, lalle waɗanda suka kafircewa Allah suka mutu suna kafirai, to lalle lan tuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, Allah ba zai karɓa wa ɗayan su ba ko da cikin bayan ƙasa na zinari, ko da ya nemi wato fansa da shi, ko ya nemi ya fansa, Allah baya so, Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ba mu wani labari, ruwaya Anas dan Malik, cewa yi uta bin rajuli min ahlil janna, ranar tashin alkiyama za a ɗauko ɗan aljanna, fa yaqulu lahu, sai Allah ya ce masa, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, ɗan aljanna fa, sai Allah ya tambaye shi, kaifa wajadta manzilaka, yaya ka samu gidanka na aljanna, ya kake ji? Fa yaqulu ya rab, sai ya ce ya Ubangiji, ai rab, khairu manzilin, ai na samu gidan da ban taɓa samun irinsa ba, mafi alherin gida. Fa yaqulu, sai a ce masa, sal wa tamanna, yanzu roƙi abin da kake so Allah ya ƙara ma bayan wannan gidan, sannan ka yi burin duk abin da kake so za ka gan shi gabanka. Dan aljanna, Allah ka samu ne. A ce mishi ka yi burin abin da kake so yanzu nan a baka. Fa yaqulu, sai ya ce ma as'al wala atamanna, ya Allah bani roƙon komi, bani burin komi, babu abin da ba a bani ba ya Allah na samu, illa an taruddani ila duniya, in ma dole sai na yi roƙo, ina so ya Allah ka mai da ni duniya, fa uqtala fi sabilika, in je in yaƙi dan kare addininka a kashe ni, ashara marratin ko ashara mirar, haso 10. Muna ganewa? Ɗan aljanna duk da abin da ya samu a aljanna, amma da ya ga wanda aka kashe shi a wajen yaƙin musulunci, abin da ya samu ya ninka nashi ninkin ba ninkin ba ninki. To yanzu shi ma yana burin a dawo da shi duniya, ya yi mutuwar da ba ta kan gado ba, ya yi mutuwar filin daga, kuma mutuwar filin dagan ma ya yi so 10, a kashe shi a dawo da ranshi, ya sake zuwa a kashe shi ya dawo da ransa, saboda abin da ya gani yanzu ya ga tabbas, ya zama abin da ake cewa balangada, ya ga ƙuru-ƙuru, ya ga tabbas. Allah ka samu ne za mu shiga aljanna, Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Lima yara min fadli shahada, saboda abin da ya gani na falalar shahada. Wa yu'ta bir rajuli min ahli nar, to sai a aje dan aljanna a ɗauko ɗan wuta. Fa yaqulu lahu, a ce yabna adam, ya kai ɗan adam, kaifa wajadta manzilaka, ya ka samu gidanka na wuta? Fa yaqulu ya rab, sharra manzilin, ban taɓa shiga gida mai sharrin wannan ba, mafi sharrin gida, ba abin da ke cikinsa sai wahala da azaba. Fa yaqulu lahu, sai a ce mishi taftadi minni bi tala'i al-ard. Allah zai ce mishi idan kana da zinarin duniya, zinarin duniya, duk ƙasar duniya mai da maka zinari, za ka iya fansan kanka yau ka rabu da wannan gida, ka ba da dan ka rabu da wannan gida da kake ciki? Fa yaqulu na'am, ya ce ya rab na'am, in dai ka bani ya Allah zan ba da in fanshi kaina. To bari ka ji abin da za a gaya masa. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ka zabta, ƙarya kake. A duniya so nawa aka wuce da roba gaban ka kake sa komi? So nawa aka rataye account number a masallaci kake sa komi? So nawa ka wuce ana ginin masallaci, makaranta, ka yin komai? Ko ba haka ba? Ce ƙarya kake yi, ba yi za ka yi ba, ko an baka ba ka yi. Ka zabta, ƙarya kake yi.
Kada sa'alaka ko kada sa'altuka aqalla min zalika wa aisar. Allah ce na tambayi ka ba da karanci wanda bai kai wannan ba, ka ki ba da a duniya. Ba a tambaya ba. Ko ɗazu nan malam bai yi bayani ba akan a ba da taimako ɗazu ɗazun nan. Ai masallaci bai tafiya sai da kuɗi ko? To ɗazun nan aka gama tara kuɗi. Ƙarshe da zaka duba abin da aka tara da la'asar ɗin, da wuya in ya kai miliyan 10. Ka gan mu da yawa mu kasa tara miliyan 10. Eh? A to ko ranar juma'a me muke tarawa? In naira biyar biyar ne, naira hamsin hamsin. Da yawa. Cinkus. Wani ma kuɗin da ya je ba da a shago aka ƙi karɓa, shi zai zo ba Allah sadaka. Ba haka muke yi ba? Halinmu ne ai. Yawwa, halinmu ne. Allah ya ce mishi ƙarya kake, ko kana da abin da ya baka ba za ka ba da ba. Da haka Allah ta'ala ya ce wa ula'ika lahum azabun alim, wannan su suke da azaba mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasirin, ba su da mataimaki. Ai ma lahum min ahadin yafdihim, ba wanda zai ƙwace su a gaban Allah a filin alkiyama daga azaba Allah ranar tashin alkiyama. Allah muke roƙo ya tsare mu daga azabar wuta. Allah ta'ala ya sa muna da rabo cikin aljanna. To insha Allah yan uwa za mu tsaya nan muna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.